Nurun ala nur, nurun ala nur, nurun ala nur, yahdi Allahu li nuri man yasha. Wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Babanmu Baba Bashiru, Rabbana haɗa shi da nuru, hasken ya haska kuburu, ya zamo cikin duk khairu. Sashi dab da ɗaha naziru, fadar Muhammadu Nuru, ya farin ciki da sururu, Rabbana ka kai masa ɗauki.
Bayan an share makoki daga rasuwar mai unguwar Yakasai Alhaji Bashir Tajo, iyalan marigayi mai unguwar Yakasai da sauran jama'ar unguwar Yakasai A suka amince da babban ɗansa namiji wato Kwamarat Tajuddin Bashir Baba da ya gaji kujerar mahaifinsa ta mai unguwa. Inda a ranar 25 ga watan 12 ta shekarar 2021 wakilin birni wato jakadan Garko ya zo ya zauna a masallacin Jalli tare da sauran dattijan unguwa domin tabbatar da zaɓen mai unguwar Yakasai Kwamarat Tajuddin Bashir Baba.
To, ba magana ta ƙare.
Allah ƙara sarki lafiya.
Magana ta ƙare.
Allah ƙara sarki lafiya.
Sakatare, za ka rubuta mana sunayen dattijai mutum 15. Amma kamar yadda ne muku bayani, ba fa mutum 15 ne za su zo ranar da za a zo da shi ba. Mu farin cikinmu ne a ce a zo da mutum 100 ko sama da haka. Kuma a mutum 100 ya kasance category ne na mutane guda uku: na dattijai, na matasa da na yara. Kaga aka samu wannan, an san cewa mutanen unguwa lalle sun tabbatar suna buƙatar sa. To wannan a taƙaice shi ne. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Kwanaki kaɗan bayan wannan zaɓe da jakadan Garko ya tabbatar, a ranar 30 ga watan 12 ta shekarar 2021 aka ɗunguma domin amsa kiran mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero zuwa fadarsa domin tabbatar da wannan naɗi na mai unguwar Yakasai. Inda bayan an fita daga gidan mai unguwa aka ɗunguma zuwa Emirate Council wato gidan agogo domin karɓar takardar rahoton da jakadan Garko ya rubuta a kan zaɓen mai unguwa domin a kai ta gaban mai martaba sarki. Hakan aka yi bisa jagorancin sarkin fadar Shamaki domin neman amincewar mai martaba sarki a kan wannan zaɓe da jakadan Garko ya tabbatar. Bayan fitowar mai martaba sarki, tawagan mai unguwar Yakasai da sauran ɗaruruwan jama'a daga wannan unguwa aka ɗunguma zuwa gaban mai martaba sarki, aka faɗa aka yi gaisuwa. Daga nan ne kuma aka saurari takardar da jakadan Garko ya rubuta.
Daga wakilin sarki a ofishin birnin jakadan Garko zuwa ga mai martaba sarkin Kano. Gabato da ɗan sarki don neman tabbatar da shi mai unguwar Yakasai A. Gaisuwa da ladabi da biyayya da girma. Allah ya sarki ya ƙara kiyaye shi, amin. Ɗan sarki ya daɗe. Dangane da takardar sarki mai lamba KEC T 21 ta ranar 24 ga watan 12, wadda a cikinta aka yi umarnin da na gabato da ɗan sarki wanda za a naɗa sarautar mai unguwar Yakasai A don cike gurbin wanda ya rasu kamar yadda masarautar Kano ta tanada. Shi Tajuddin Bashir Baba ya yi karatun Islamiyya a unguwar Yakasai da kuma makarantar firamare ta Shahuci. Ya yi makarantar Government Secondary Commercial School Wudil WAEC. Ya yi Kano Polytechnic ND HND. Ya yi makarantar Saint Monica da American International University. Ya sami shaidar karatu ta MBA. Ran sarki ya daɗe. Amin. Haka nake gabato da wannan takarda tare da takardar hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NDLEA da suka tantance shi da kuma kwafin takardar masarautar Kano da aka tura. An yi wannan shawara da DO Civil Defense, DPO Kwalli, hukumar Hisba, Sarkin Dogarai Kilishin Kano Alhaji Bala Wakili. Ga sunayen dattawan unguwar kamar haka.
Kasa kunne, kowa ya ji sunansa ya buɗe baki ce ran sarki ya daɗe. Kowa ya ji sunansa ya buɗe baki ce ran sarki ya daɗe.
Limamin masallacin Jalli Malam Hadi Yusuf.
Amin.
Alhaji Datti Sulan Kuka.
Amin.
Limamin masallacin kan tudu Malam mai sunan sarki.
Amin.
Alhaji Muhammad Ɗan'iya.
Amin.
Alhaji Badde Janawa.
Amin.
Alhaji Sani Ahmed Sadiq.
Allah ya taimaki sarki.
Amin.
Malam Nasiru Muhammad.
Amin.
Alhaji Mustapha Tsoho.
Amin.
Alhaji Awwalu Sule Bebeji.
Amin.
Comrade Awwalu Mudi.
Amin.
Muda Hassan.
Mahmud Hassan.
Alhaji Magaji Abubakar.
Alhaji Magaji Abubakar. Amin.
Sayyidi A. Yahuza.
Amin.
Alhaji Habibu Halilu.
Alhaji Habibu Halilu. Amin.
Sai kuma abin da sarki ya yi. Allah ya taimaki sarki ya ƙara kiyaye shi.
Amin. Sarki ya daɗe. Saurara ai kawai. Da kun ji abin da wakilin sarki ne ji sarki. Wanda aka ambaci sunayen nan naku an yi shawara da ku in ji sarki. Wannan shi kuka zaɓa kuka so muku mai unguwa in ji sarki. Akwai mai wata magana in ji sarki. A nan a rubuta shi ne mai unguwa in ji sarki. Amin. Amin. A ci gaba da addu'a. Amin. Amin ne na yarda. Ran sarki ya daɗe. Ya sa aka mai unguwa.
Duk ya kasai nan sun ce a ce maka sannan, sun bi ka sun caffar nan, sun baka amana kenan. Ka riƙe su jagoran nan, haƙuri kawai ci ɗin nan. Abin da ka gada kenan, halin isa irin na saraki.
Ina cikin matuƙar farin ciki. Allah ya sanya alheri, Allah ya taya shi riko. Dama mai imani ake so ya kama, shi kuma mai imani ne, mai al'umma ne. Allah ya taya shi riko, Allah ya ji mahaifinsa.
Kuma alhamdulillah mun cika da farin ciki da murna sosai kamar yadda ya kamata. Allah ya taya shi riko.
Mubaya'ar mu duk ta nuna duka mun bi ta jiddina, zuciyar mu ta yi amanna, ba nufa ba bihiyana. ‘Yan uwan mu har yayyena, kanne da mani kaina, maƙota har dangina, cappa muke wa saraki.
Shi sabon mai unguwa Tajar Basiru, shi kuma Allah ya raya shi, ya bashi ikon ɗaukan abin da mai unguwa ya bari, ya ci gaba daga inda mai unguwa ya dakata. Kuma muna mar fatan alkhairi, alkhairin da yake a rayuwa shine ya fara binsa.
Bayan tabbatar da wannan naɗi da mai martaba sarkin Kano ya yi, aka ɗungumo aka dawo gidan agogo kuma domin mai unguwa ya zo ya sa hannu na tabbatar da wannan naɗi da ya karɓa.
Sunanka?
Bayan nan ne kuma aka fito mai unguwar Yakasai da sauran ɗaruruwan jama'a na Yakasai magoya baya wanda suka nuna mubaya'arsu da kuma goyon bayan wannan naɗi da aka ce an ɗora ƙwarya akan gurbinta. Mai girma mai unguwar Yakasai ya hau doki inda ya zaga wasu ɓangarori na cikin unguwar Yakasai wanda mutane suka riƙa fitowa daga cikin gidaje suna nuna goyon bayansu, suna nuna mubaya'arsu bisa wannan naɗi da aka yi shi bisa cancanta.
A Allah ya riko da hannunsa, Allah ya kiyaye shi, Allah ya kare shi daga sharrin masharranta kuma. Eh, Allah ya taimaka. Na gode sosai. Sannan kuma duk wani mai da yake takarar maji daɗi na riga shi. Ni ne maji daɗi, maji daɗin mai unguwa.
Mai kishin unguwar Yakasai, mai taimakon Yakasai, muna gode wa Allah bisa wannan taimako da ya mana ya ba mu wannan makami.
Allah ya taya shi riko, Allah ya sa ya lafiya, Allah ya sa ya gama lafiya, Allah ya ƙara arziki.
Na ɗaya daga cikin yaran Comrade Tajuddin wanda Allah ya sa yau shine mai unguwar Yakasai, don haka wannan abu ne da muke mu ne kan gaba-gaba, abu namu maganin akwabe mu, farin ciki ba zai misaltu ba.
Gaskiya wannan rana ce muhimmiya a wajen duk wani mutum da yake Yakasai, both Yakasai A da B da ma wajen Yakasai, saboda Comrade kowa ya sani irin abubuwa da yake yi tun kafin ma Allah ya bashi wannan dama.
Jinjina muke son barka, mun yaba da kyan aikinka, Tukur wakili mun gaida ka, mun yaba da halayenka. Wakili na gaske kamar ka, zai wuya a sami irinka, biyayyarka tasirinka, nasara gare ka saraki.
Abu ne na jin daɗi, sarautar gidanku an yadda an da muku da ita, tana nan a cikin gidan bata fita ba. Ai kaga abu ne na alfahari da jin daɗi. Fatan da zan musu, insha Allahu za a yi wakilci, za a yi aikin mai unguwa kamar yadda aka saba yi a baya, yadda kowa yake jin daɗin abin da babanmu Allah ya gafarta masa ya yi, wannan ma insha Allahu zai yi kamar yadda ya yi wancan insha Allahu.
Mai unguwar Yakasai ta jarabiyar ba tosai, miyo biyayya sosai, don ya ɗinke dukkan rasai. Na kiran mutan Yakasai, miyo du'a'i sosai, duk shar har na kiyasai, ka tsare mu kar yayi aiki. Ku bani tambura na saraki, ku ban amo irin na saraki. Mai unguwar Yakasai, ta ɗan Bashir ɗan sarki.
Na tallafa ɗalibai wajen ba su jarabawa JAMB, uniform da NECO, wanda ba abin da za mu ce masa sai dai mu masa addu'a Allah ya masa jagoranci ya taya shi riƙon wannan sabon mukami da ya samu.
Mu kuma da yake ta ɗawainiya da mu ya mayar da mu mutane, Allah ya saka masa da gidan aljanna, Allah ya ji kan mai unguwa, Allah kuma ya ja da ran gwaggo.
Sannan in Allah ya yarda duk matsalar ka idan ka kawo ba zai taɓa ce ma babu ba, bi iznillahi sai ya wanke ma kukanka, darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
So ina mai fatan nasara, Allah ya mai jagoranci a cikin wannan mukami da Allah ya bashi, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da aka ɗora mai.
Mai unguwa a ƙasata, ka yi kyau da kai da zubinta, ƙwarya a kan gurbinta, duk suna ta mamakinta. Mai da kumba kan katanta, ga flash jikin kwamfuta, tukunya kan murhunta, gaisuwa muke ga saraki.
To me za ka iya faɗa game da kyawawan halayensa da kuma taimakon al'umma?
Yau Alhamis idan na fara gaya ma za mu je wata Alhamis in ban gama ba.
Shi kenan, muna godiya da babu lokacin ka.
Kuma shi mai girma ciyaman mutum ne da ya saba ɗaukar ragama al'umma, kuma wannan samun kujera ta dace da shi. Muna roƙon Ubangiji Allah ta'ala ya taya shi riƙo, Allah ta'ala ya ba shi ikon ci gaba da ɗaukar ragama al'umma.
Wannan kujera ta mai unguwa, muna tabbatar da al'umma cewa kujera ce wacce aka yi ta a kan siraɗinta.
Babu mai kuɗi, babu talaka, kowa nasa ne. Za ka zo da matsalarka kowace iri kuma mutum ne zai saurare ka. Don haka wannan abin alfaharin ni ba shi nake taya murna ba, amma mutanen Yakasai baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya taya shi riko kamar yadda ba mahaifinsa ya gama lafiya, shi ma Allah ya sa ya gama lafiya.
Mai girma mai unguwar Yakasai wanda Allah ya bawa Kwamar Tajuddin, muna fatan Allah subhanahu wataala ya taya shi riko marjan gora.
Da alheri.
Allah ya tabbatar da alheri. Allah kawo babban rabo.
Inda muna alfahari da Yakasai, kullum in muka samu ci gaba ake ƙara samu, to Allah isa wannan ci gaban da za mu samu ya rurruɓa akan wannan, shi kuma Allah ya riƙa masa, Allah ya albarkaci unguwar gaba ɗaya.
Kuma mutanen Yakasai ina musu addu'a Allah ya ba su ikon amfanuwa da alherin da ya zo da shi. Domin na san mutum ne mai alheri, iya zaman da ne da shi sama da shekara 27, na san halinsa. Mutumi ne karimi, in Allah ya soya da shi dai ba zai ji kunya ba. Sai dai in aka samu wani akasi, insha Allah muna masa fatan alheri, Allah ya taya shi riko.
Yayan Muhammadu na nan ya tsaya akan harkar nan.
Alhamdulillah, mu muna goyon bayan wanda Allah ya ba, shine Tajo Basiru Yakasai. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya zama gatansa, Allah ya taya shi riko.
Yayar mu Bilkisun nan, farin cikin mu kaji silar nan.
Ina yi masa fatan alheri, Allah ya taya shi riko, Allah ya bashi ikon yin abin da yanda ya gaji mai unguwanci, Allah ya bashi ikon gadon halayen mahaifinmu.
Sai Maudu mai zikirin nan, mai yawan yabon manzan nan.
Sannan kuma akwai farin cikin cewar sarautar bata bar gidan ba, tana gidan dai har yanzu. Kuma wanda aka ɗauko shi ma yanzu ya gaji mai unguwa ɗin, shi ma mutum ne na mutane, na jama'a, kamar yadda duk wanda yake gidan gaba ɗayansu kowanne za ga shi ma mutum ne na mutane. Abin da al'umma suka rinka cewa ma su in dai a gidan take ma kowa aka bai sun karɓa.
Malamin mu Bello yana nan, masani na fannonin nan.
Eh, wannan sarauta na ji daɗi da aka ce ma shi wannan babban wa a wajenmu shine zai zama magajinta. Na ji daɗi sosai. Dama can mutum ne wanda yake ɗaukar ɗawainiya irin wanda iyayen suke yi, kuma ya zo ma gaba ɗaya ya gaje sarauta. Wannan na yi farin ciki, na ji daɗi, na ma fi kowa farin ciki da haka.
Musbahu mai ɗinkin nan, ma'aikaci na yin katin nan.
Akwai wani abu da ya riƙa faruwa daga wajen shekara 10 zuwa sama zuwa yanzu. Shi sabon mai unguwa yanzu Allah ya kaddara dama zai bi wannan layin. Sai taurarin sai suka koma kansa, duk wani abu na alheri da duk wani abu da mai unguwa ma ya marigayi bai yi ba yake so yi, shi yana yi ya kuma ɗora.
Mansur kwa jagoran nan, mai kula da tarbiyyar nan.
Wato shi daman baba magajin baba, to tun kan ya zama mai unguwa daman ya ɗauki wannan aikin. Kowa ya yarda a unguwa cewa in dai unguwa ce, in dai karɓi ce, in dai wace ce, ya zama baya a gurin kowa. To shi daman ba sabon aiki ne a gurinsa ba, dan dai ya ɗora ya gaji kuma abin da mai unguwa ya ban masa, wannan ba komai ba ne dama a gurinsa. Ina masa fatan alkhairi, muna fatan nasara.
Sai Aminu ɗan gayan nan, baban Ra'isa kenan.
Duk abin da zaka ce kusan kowa ya faɗa, mai kyauta, mai zumunci, mai kaza, to abu ne da zaka iya cewa gaskiya kam an sa ƙwarya akan gurbinta. To Allah ya taya shi riƙo, Allah ya sanya alheri.
Firdausa ungwagwan nan, kirkinta ya wuce wannan.
Alhamdulillah, wannan farin cikin ma ba zai iya bayyanuwa ba, amma muna matuƙar farin ciki, mun gode wa Allah, kuma muna masa addu'a Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taimake shi, Allah ya bashi sa'a, Allah ya sa ya gaji mahaifinsa, ya yi abin da mahaifin nasa ya har fiye ma da abin da ya yi.
Saminu Sabo shi na nan, baban kwamanda kenan.
To amma ana zuwa ka ce babban wanmu shikenan ma, dama babu wanda ya sai ce na fi shi an ɗauke shi. So yana saman mu kuma kusan dukkanin mu ya taimaka wa kowa in one way or the other na harkar yanayin rayuwa da yadda abubuwa suke. So Allah ya sa ya fi mu ƙarfi na ƙarfe, kuma ya fi mu ƙarfi na shekaru, ya fi mu ƙarfi na abubuwa. Na haka ba mu da wani matsala. Muka ji hankalinmu ya kwanta, dama can magajin uba ne. Duk kusan ƙananan kukan mu shi muke kai ke goge mana hawayen mu.
Biliyamuninmu yana nan, haƙuri da kyan halin nan.
Da duk wani ɗa ba abin da yake so a ransa irin ya ga cewa hanyar da babansa ya bi ya bi ta. To kaga sai a fara gode wa Allah a bisa wannan hanyar da ya bayar cewa gashi shi ma zai ɗora. Kuma muna fatan Allah yadda zai ɗora akan abin da mai unguwa yake.
Bangonmu mai tausanmu, mai share duk kukanmu, babarmu gwaggo uwarmu, ki daɗe miyo murnar mu. Lafiya ta ƙaru da ilmu, don ki jure duk matsalar mu. Rabbana a dari na'imu, ka saka ta dab da ma'aiki.
Dama fatan alkhairi abin da kake kenan. Shi abin da ya yi sai dai wanda iwa zo ice da kai wane fa ya yi min kaza, amma wallahi bai taɓa zuwa ya ce ne wa wane kaza ba, sai dai kai ka ji a bakin wa'yansu. Dama addu'a da Allah ya ƙarfafa maka addini da zumunci a zuciyarka, kuma ya yi.
Ba yadda za a yi, duk saurin da ike idan zai fita ko gurin aiki ko gurin haka harkokinsa, sai ya zo ya gaida mahaifansa. Komai saurin da ike ka yanzu ko wannan tafiyar da zai sai da izo ine izo i gaishe mu tukun sannan i tafi.
Fatan da zan yi na alkhairi, Allah ya riƙar masa, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya shi riƙo, Allah ya taya shi riƙo. A matsayina na matar wan ubansa, ɗana ne shi, a hannuna aka haife shi, a hannuna aka haife shi, na rene shi iya matuƙar reno. Saboda haka ina farin ciki da Allah ya kai ni wannan matsayi, ya kai ni wannan lokaci. Allah kuma ya inganta zuri'a.
Wannan kujera dai ta tafi ta dawo cikin gida. To Ubangijin rahama Allah ya taya shi riƙo.
A yau kuma ga cikin ƙudura ta Ubangiji mun taru muna farin ciki da naɗin ƙaninmu a matsayin mai unguwar Yakasai, wato wanda ya gaji babanmu. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa jagora.
Allah kuma ya taya shi riƙo, ya kaɗe fitina. Duk wata fitina Allah ya kaɗe ta. Allah ya kawo ci gaba ga Yakasai ta ƙarƙashinsa.
Muna taya shi farin ciki da wannan naɗi da aka yi masa. Allah ya sanya alkhairi, Allah ya taya shi riƙo.
Shi kuma wannan riƙo da aka bashi, Allah ya iya masa, Allah ya masa jagoranci. A matsayina na babbar jikar mai unguwar Yakasai, Allah ya taya riƙo, Allah ya ja da kwana.
Tambura ga babbar giwa, mamake muke gaisarwa, kadarinki ya daɗa kaiwa, kin zamo abar hangowa. Mai gidanki an ka naɗawa, rawanin ubanmu na baiwa. Allah ta ya shirkewa, hajiya iya ta saraki.
To kusan sai in ce to dama ni kullum a cikin farin ciki nake. Tunda da yana da mai unguwa da baya mai unguwa, mai unguwan ne. Saboda haka muna ƙara gode masa, muna ƙara masa ƙarfin gwiwa akan irin halayen da yake yi. Tunda kullum ƙara masa ƙarfin gwiwa muke da mu da iya 'ya'yan shi. Domin abin da yake yi mun riga mun sani, insha Allahu, insha Allahu ba a nan ba ma a lahira zai tsinci abin da yake insha Allah.
Kuma su ma 'yan uwana gaba ɗaya ina daɗa godiya a gare su da yanda aka haɗu aka daɗa raya zumuncin gidan, aka ba da goyon baya a gare ni da na tsaya na nemi wannan matsayi na shi babanmu da ya rasu. Allah ya saka da alheri, kuma Allah ba mu nasara akan wannan nauyi da aka sake ɗora mu. Allah tabbatar mana da alheri, Allah ya ba mu nasarar yin dukkan abin da ya kamata na harkar jama'a. Daman dai ana cikinsu, muna cikin gwagwarmaya sosai ta harkar leba da sauransu. Ga kuma wannan nauyi da ya ƙara zuwa, to Allah ya ba mu ikon sauke shi. Allah ya ba mu yanda za mu tafi da dukkan wasu abubuwa na shi kansa wannan nauyi da ya zo sabo. Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya taimaki ƙasanmu, Allah ya taimaki jiharmu Kano, kuma Allah ya taimaki unguwarmu ta Yakasai, kuma mutanen Yakasai gaba ɗaya ina godiya a gare ku. Ina muku godiya. Allah sa alheri, Allah kuma ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Unguwar mu ta ciri tuta Yakasai ta jihata, a Kano garin ƙasaita.
Ta da baki. Ku bani tambura na saraki, ku ba amo irin na saraki. Mai unguwar Yakasai, Taja ɗan Bashir ɗan sarki. Unguwar mutanen kirki, unguwa ta 'ya'yan sarki. Malamai irin na saraki, kyan hali da kyawun aiki. Ta cika ta kai baki, dole ne su kai mata ɗauki. Edabi su kai mata aiki, don aikin ya sa.